Ka yi ƙoƙari ka gano wani ƙarya, don ko yaya ne in ka tsananta bincike za ka gane ƙarya. Na farko, ƙila za ta ce maka ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi achieving kaza, ta yi achieving kaza a rayuwa. To shekaranta nawa ne ta yi achieving waɗannan abubuwa? Shekarunta nawa ne ta yi achieving waɗannan abubuwa? Za ka yi lissafi sai ka ga a'a, to ai ƙila shekarun sun yi kaɗan da wannan abubuwan da wannan matsayin da take kira ma kanta. Za ka iya dinga tambayanta akai-akai, kana tambayan, ka dinga maimaita mata tambayoyi, za ka gane ko ita wace ce. Abu na gaba shine yawan tambayoyin da za ka dinga yi mata, ya zama kana yawan tambayanta haƙiƙanin ita wace ce. Dole wata rana in ba ta da gaskiya sai ta saba, saboda ba wanda yake mantawa da asalin shi, ba wanda yake mantawa da ko shi wane ne. Ƙila maganan da ta gaya maka da farko, in ka sake tambayanta bayan kwana 2 wani magana, ta manta ta gaya maka wani magana makamancin haka. Za ka iya kama ta a nan. To idan ka samu wannan, sai ka fito ka gaya mata fa ƙiri-ƙiri, eh ke na fa gane ko ke wace ce, kawai ki fito ki bayani, ko ka fito kai bayani kai wane ne. Abu na gaba shine ka tabbatar ka ɓoye duk wani a bayanan sirri naka, wurin da kake aiki, ina kake zama, ina ne gidanku, ina danginka suke, duk ka ɓoye wannan. Ba wai daga haɗuwa da mace a social media za ka fara gaya maka ai kai ɗan wane ne, gidanku yana layi kaza, unguwa kaza, layi kaza, a state kaza kaza, ka bata full details ɗinka. Idan fa mai son ta cutar da kai ne, ta riga cikin sauri daga nan inda take za ta sa a cuce ka, ba sai ta motsa ba. A nan inda kake bata bayanan, kafin ka gama ta aikata maka, saboda suna da mugun sauri waɗannan mutanen da kake gani. Da fatan za a yi hattara. Da haka na kawo ƙarshen bidiyon nan namu. Wasu za su ce wannan zancen banza ne, amma ba zancen banza ba ne. Wanda abin ya taɓa faruwa da su sun san maganar da nake faɗa gaskiya ne. Kuma idan kuka riƙe shi, kuka yi amfani da abin da na gaya muku, zai muku amfani ko da a nan gaba kun zo kun ci karo da irin waɗannan abubuwan. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa idan kallon ku na farko kenan, ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Akwai namba a kan wannan bidiyo. Idan kuna da wani abu da kuke so a tattauna a cikin wannan channel ɗin namu, ku dinga text banda kira, ko ku yi comment, ku bayyana ra'ayinku. In wani ilimi ne kuke so ku ƙara mana da za mu gaya ma al'umma su ƙaru, duk mu tattauna.